Ka ɗauka fa wannan abin da ya same ka jarabawa ne ga Ubangiji. Sai ka ga sanadiyan haka idan kai haƙuri sai ka ga ya kankare maka zunubanka. Amma shikenan sai ka zauna ka ta tagumi kana zubar hawaye fi sabilillahi. Ya zama dole fa kai haƙuri. Ni ba zan ji daɗi ba idan ina ganin ka a cikin irin wannan yanayi. Rayuwa ta ba za ta taɓa samun walwala da farin ciki ba idan kana zaune a haka. Shikenan ashe ni daman ban isa in baka shawara ba? Ashe ni ban isa in gaya maka gaskiya ba? Haba na Hauwa. Haba na Hauwa. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka yi tawakkali a cikin zuciyanka. Allah na jarabtan bawansa fa duk ta inda ya ga dama. Idan ya yi haƙuri sai ya soya masa abin da ya rasa da mafi alkhairi. Ashe ni ban isa in gaya maka ba kenan?
Kai ba.
Ni yanzu ba zan gaya maka gaskiya ba kenan? Yanzu shi kenan na Hauwa ba za ka yarda da kaddara ba kenan?
Ba zan yarda da ita ba. Wannan ba kaddara ba ce. Ki daina lissafin kaddara a nan gurin. Ya sai da gana gama wahala ta na tara abu. Gashi an ji labari zan sayi motoci, ke ma da kanki mun yi shawara da ke, sannan mutum ya je banka rumbu na wuta, wai ki ce wani kaddara. Wannan kaddara ce? Ba kaddara ba ce. Akwai wanda yake nema na da bakin ciki. So yake gadan min da talauci, ni ko ban yarda da irin wannan ba.
A hatsin naka bunka masa wuta aka yi? Na Hauwa, na Hauwa, ka gode wa Allah. Ka gode wa abin da Ubangiji ya maka a rayuwarka. Ya kamata ka tuna baya, ka tuno ya rayuwarka take a baya, tukunna ka zo ka samu abin da wutar ta kama da shi. Na Hauwa.
Ke kika san rayuwar baya, ni ban san ta ba. Ban san da rayuwar baya ba. Don haka wajibi ne in je in samu malami ya buga min kasa, i gaya min waye sahu sahu sai an bi waye ya zo ya hura wa rumbuna wuta. Wallahi sai an nemo mai. Gano min waye ya hura wa gidana wuta.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na Hauwa, haka ka zama?
Eh, haka na zama. Da haka ki ta bakin ki shiru ki rabu da ni da mutane. Ai yanda suka ƙoƙarin suka gadan min da bala'i, wallahi sai na gadawa da kowa.
Gun malami fa kace za ka je fa.
Eh, gun malami zani Hauwa. Wajen malami zani, sai ki abin da zaki. Eh, ki jin masifa ba za ki tsaya ki tsaya matsayin ki.
Na Hauwa, na Hauwa bai jin batun kowa.
Na Hauwa, gun mai kara kara fa kake magana fa.
Canza ni. Canza ni. Wallahi tallahi bin da ciki za a yi.
Na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa.
Na Hauwa, shikenan yanzu abin ya kai ka har da wajen mai kara kara. Ai wannan lalacewa ne zuwa gun mai kara kara.
Kika ce menene?
Na ce magana kara kara lalacewa ne na Hauwa.
Duk wanda ice kara kara lalacewa ce, to lalacewa ta kare a kansa. Ke barin gaya miki fa, inda na fito ɗin nan yanzu duk wanda ya ci karo da ni wallahi ya mun magana, Allah ya kiyaye kai mun wallahi da kai a cikin kona mun rumbu. Ba ni da mutunci yanzu, na daina ganin kowa da mutunci har sai dukiyata ta dawo. Kuna ta kiran kaddara ba ku san me kaddara ba. Haka kawai sai Allah ya dora maka abin nan rumbu kai ƙone. Wani bai je ya kona ba. Allah yana sako da wuta ne, ruwa yake saukowa hatsi ya fito. Mahaukata.
Kai. Kai. Kai.
Na Hauwa, na Hauwa bai jin batun kowa.
Kai, na Hauwa, na Hauwa, ban san me na Hauwa yake jira da aure ba. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsawon lokaci, tsawon shekaru.
Ni ai ban san ma me zan ce akan wannan al'amari ba. Yarinya ce kawai gaba ɗaya an ɗauki hanyar cutar min da ita, nema ake a jefa min ita ta zama a cikin garari.
Kamar yaya zaki faɗi haka? Kin san fa shi aure rai gare shi kuma yana da lokaci. Amma ban ji daɗin wannan magana da kika faɗa ba Jummai. Kina nufin mu muka hana yarki aure?
Ku duba ki gani, sa'anninta daga mai 'ya'ya uku sai mai biyar sai mai shida, amma yarinyar nan tana ta faman garari, tana ta yawo a gari da sunan wai soyayya. Ni wannan ban ga amfanin wannan soyayyar ba.
Ba komai, addu'a za mu ta yi, Allah zai kawo Lokaci. Kin san kowane aure akwai lokacinsa.
Kwarai da gaske. Da kun shirya magana auren ai da tuni an yi. Da tuni wannan magana ta riga ta zama tarihi. Ladi, maganar gaskiya ni fa na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Na gaji da kallon yarinyar tana wucewa a gari ana zagin mu. Ni na gaji. Wannan wata irin soyayya ce sai ka ce wasu 'ya'yan tattabaru.
Ina so ki fahimci ko cewar fa komai na Allah ne. Eh, ya kamata mu je mu ta addu'a har Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari.
Na Hauwa, na Hauwa bai jin batun kowa.
Haka ne.
Na Hauwa, na Hauwa bai jin kiran kowa.
Amma dai gaskiyar magana ni na gaji.
Na Hauwa muradin sa auren Hauwa.
Ki gaida gida.
Na Hauwa
Ki ta haƙuri, ki ta haƙuri. Komai sai Allah ya yanke, ki ta haƙuri.
Zama na Hauwa.
Ki ta haƙuri. Na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa.
Na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa.
Ya ƙoƙari. Ya muta gida.
Lafiya ƙalau.
Allahu akbar.
Wannan Ga ni ga Dole.
Na Hauwa da Hauwa sun buga sun baka. An ga zara za a ga wata.
Dole ga zara ga wata ko ta baya sai dai ambola.
Allah ya biya.
Ai ba dai mutum ba sai dai Allah.
Gaskiya ne sai ma ranar.
In Allah yadda.
Allah ya
Ai bakin ciki suke. Ban san Allah ya fi su ba.
Gaskiya ne.
Ga Hawan ai.
Na Hauwa da Hauwa.
A kan keke na.
Gaskiya ne ni ma na ɗan je gona ne kuma zan ƙarasa gida.
To Ubangiji Allah ke a gaida mutan gida.
Za su ji insha Amma Allah ya taimaka.
Na gode. Hauwa Nasiru kenan.
Yawwa.
Hayya. Hayya. Hauwa. Ya gida. Kina da cewa akwai magana. Na rasa wata magana.
Ka san mamakin da nake ji?
A'a.
Kawai mamaki nake inda suna na ya zama haka.
To abu mai abun mamaki. Al'amarin mutane. Ai al'amarin rayuwa da kike ganin sa. In dai aka ce soyayya ta riga ta shiga tsakanin mutane. Muddin kuma soyayya ta tsakani da Allah da Annabi ce. To dole shakuwa ta shiga tsakaninku har a fara kiranka da wannan suna. Ba haka kawai ba ne ai. Ai ba haka kawai ba ne.
Nan zai haka. Nan zai haka. Ka san babban abin da yake damuna? Duk ba wannan ba ne ba. Gudu nake kada na zo na shiga gidanka. Ka zo kuma ka canja min daga inda muke da kai a waje.
Allahu akbar Hauwa. To yanzu ni ko wani irin butule ne zan juya miki. Zan canja miki daga inda kike. Ai yanda kika sani ina nan in kika ga wani abu ya canja to mutuwa ce ta raba tsakanina da ke. Amma za ki same ni kamar yanda nake miki. Yanzu ba daga gida na ɗauko ki ba unguwa zan kai ki?
Ai alkawari.
Na yi alƙawari. Zuciya ɗaya. Allah Hauwa. Mu je?
Waje.
Hayya. Hayya. Ban baki labari ba. Ai jiya ana zuwa maraba. Sai faɗa.
Wai ke, ina magana da na gaya miki ne? Na ce ki gaya masa kusan me kuke ciki game da magana auren nan. Kun yi shiru har yanzu ba ku ce komai ba. Kuna nema ku ɗauki maganar nan kun mai da ita ma shiririta ko?
Innan maganan nan fa sai an ba a hankali. Saboda kin san mai ƙaramin ƙarfi ne, kada ya je ya ɗauko wa kansa abin da ya fi ƙarfin shi.
Me kike nufi? Ke kin taɓa ganin inda mutum ya ɗauko magana aure ba shi da kuɗi ba shi da sana'ar yi? Shi ke da haka za mu zauna kara zuba mu zuba muku idanu? To ni dai na gaya miki wannan ita ce magana ta gaskiya. Ki gaya masa kusan abin da kuke ciki. Ni na gaji.
Zan faɗa masa in duk abin da ya ce sai in gaya.
Ku ba ku san zuru ba.
Ni gaskiya na kasa gane irin wannan lamarin. Kana so na fa ina son ka. Ai ya kamata a ce mun auri junanmu. Tunda ka san aure shine cikon soyayya.
Gaskiya ne.
Gaskiya ni hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Matuƙar ban ga an yi magana mai ƙarfi akan magana auren nan ba. Ni gani nake kaman baka damu ba.
Na damu. Na damu sosai. Wato matsalar da take damunki Hauwa ita ce take damuna. Mahaifiyata ba ta da burin da ya huce illa ta ga cewa yau ni ɗin nan na haihu ta ga jikokina suna zagaya ta. To Hauwa akwai matsala guda ɗaya, talauci. Ba ki gane ba.
Wato talauci yana ɗaya daga cikin abin da yi min katanga ta yadda zan yin aure ki. In na aure ki ba zan iya riƙe ki ba. Ba ganin wayannan yan abubuwan da nake dan yi wai harkar sai da dabbobin nan da waye duk ba wani kuɗi ake samu ba, kuɗi ne na cin abinci wanda mutum zai iya ci da kansa.
Subhanallahi. Gaskiya irin wannan kalman bai dace da kai ba.
To, Hauwa.
Ai dama idan aka yi aure ba mutum ke ciyar da mutum ba. Allah ne ke ciyar da ma'aurata. Yake tafiya da rayuwarsu da iyalinsu.
Gaskiya ne, Allah ya ƙara mana buɗi. Allah ya ƙara mana buɗi.
Ni dai roƙo na ɗaya a wajen ka shine kai azuma kawai akan maganan auren nan, domin kai kake da ragaman komai a hannunka. Idan ka shirya kowa ma ya shirya. Ni wallahi na gaji da zaman gidan nan.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Saki fuska. Kwantar da hankalinki, daga yau ki fara kiran kanki amarya. Ki fara irga lokacin zamanki a gidana in Allah yadda. Bari dai in buɗe gidan kallo. Ah, awalele.
Da gaske?
Na rantse da Allah.
Da ko na fi kowa farin ciki in dai zan ga wannan ranar da idanuna.
Masha Allah. Masha Allah. A'a. A'a. Kin gani kin gama. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kaɗa kaɗan da za a yi bikin mu Hauwa sai kin yi mamaki. Ai kuɗi nake so in ci gaba da tara, so nake a yau ƙarya banza ce a yaki a garin. Bari dai kuɗi su zo.
Na Hauwa.
Na'am. Na'am. Ba gaba da gaba ba. Allah wallahi ko ta baya sai an shirya. Ba ni kowa ma izo ko rasa ke ki ƙyale ni kaɗai ne a gurin. Yo ba ƙarya suke ba. Da ba dan na ɗauko ce ba ke zan ɗauko. Mu je. Ai za a yi kiɗa. Wallahi abin da na shirya. Bari kawai kuɗin ya taru, ai ni duk wani maka ba bukunkuna ake yi ba, a ɗauko wani mai kalangu, a ɗauko waye waye. Ni manyan zan ɗauko masu yin waƙar nan da microphone. Allah wallahi.
Su Hauwa kenan, yanzu nake shirin zan je gidanku.
Ai ba zan bari sai kin zo ba. Cewa ne tun da na ji kika zo na ɗauko gele na. Ina zan iya shekara da shekaru ban ganki ba.
Su Hauwa kenan. Dan Allah wai Hauwa in tambaye ki mana. Wai yaushe ne zaki aure ni? Haba ki duba fa Hauwa, sai daɗa tsufa fa kike. Ƙanninmu na baya fa su suke zama sa'o'in ki yanzu. Na Hauwa nan idan ba zai wani abu kawai sai ki auren ki.
A'a, a'a uwandi. A'a uwandi, ina ganin mutuncinki. Kin ga inda kika zo garin nan lafiya, ki bari ki koma gidan mijinki lafiya. Don wallahi akan na Hauwa za mu iya rikici da ke a garin nan. Ki ɗaga min kafa uwandi, kar ki taɓo na Hauwa. Wallahi akan na Hauwa nan zan yi rikici a garin nan, kowa ya san ina rikici. Wallahi kar ki taɓo shi, ni ba zan taɓa aure ba sai na jira na Hauwa ya zo ya kasa daki mun yi aure, ko da a ce mu muka yanke wa ƙasa cibi. Wallahi dan tsufa ba zan yi aure ba, sai shi zan aura, shi nake da niyan aura. Kuma kina magana wai wani wai kannan mu sun zama sa'o'ina.
A'a, shikenan, Allah ya baki haƙuri, Allah ya nuna mana lokacin, Allah ya nuna mana mu sha.
To kula su nake yi. Amin. To ko kefa?
Shikenan.
A ba da Allah.
Ya haƙuri ƙawata.
Ma daga zuwan ki ki bata min rai.
Shikenan, ya haƙuri.
Ha ba uwan da ai sai yanzu kika nemi zaman lafiya.
Ya haƙuri ƙawata.
Amma muddin zaki yi maganin na Hauwa wallahi sai raina ya ɓaci. Ko
Ya haƙuri, ha ba ya.
To wai nawa kenan? Hudu?
Hudu.
Kai uwan di.
Wallahi huɗu.
Yan mata ya sunanta?
Sunanta Rashida.
A a a a a. Kin ki mun takwara. Kika ki mun takwara.
Ai ko in gaya miki sai an samu wata.
Allah ya kawo. Allah ya kawo. Rashida. Rashida. Rashida.
Bintu kuma dan Allah ki karɓa ki buga mana. Haba. Kin ƙyale Balaraba ita fa ta buga mana kuma ke ma
To ya za a yi? Balaraba, na'am. Kin ga dada Hauwa.
Wallahi ku sauri mu ɗauka bar wajen nan. Kin san fa in san wajen nan fa. Ki ga da kin tile min nawa da ƙura.
A
Ke fa kika tile min.
Sannu da Hauwa.
Sannu da Hauwa.
Sannu da
Ina yini?
Na gajiya.
Lafiya.
Ruwa kika zo ɗiba?
Eh.
Bari mu ɗiba. Bari mu
A'a, bari ba.
A'a ku bari zan
A'a wallahi ki bar shi kawai za mu ɗiba.
To na gode. Kasu baban.
Lafiya nan lafiya.
Yau na ga wajen ma ba layi.
Eh, ba layi sosai.
Duk sun tafi jeji. Kin san yau ana roron gyaɗa.
To. Ai na Jibi ko ran Lahadi aka ce wai za a yi taron roron anguwan
Can anguwan Gawo ba?
Eh, za ku?
Za mu
Za mu je. To shi kenan, ni ma zan yi insha Allah.
A wallahi ki bari da za mu ɗauka.
A'a, to naki ruwan fa.
A bari zan ɗauka mata. A'a, zan ɗauka mata, in ya so sai in ajiye mata a ƙofar gida, ko shiga da shi ne ma sai in shiga mata.
To. Yawa, a gaida maman. A gaida maman.
Malam Maidu.
Na'am.
Na ji daɗi da wannan zuwa naka. Don haka shi yake tabbatar min da cewa kuna sane da abin da yake faruwa a tsakaninsu.
Ai idan aka ga wani abin alheri ya taso, ido ake sa masa don a ga an dace.
Malam Ma'idu.
Na'am.
Ina son ka gane cewar Abashi ɗana ne. Kuma ko ni da kaina ya kamata in je in nema wa Abashi aure, ko da ba 'yata yake nema ba.
Na gode da irin wannan karamci, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya datar da su da zuri'a ɗaya ba.
Amin. Abin da nake so ka fahimta.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam
yana cewa mafi alkhairin aure shine wanda ba a dora mar wani tsaraba-tsaraba a cikinsa ba. Don haka abin da nake buƙata da kai, ba na buƙatar komi a wajen ku face sadaki. Ka je kawai ka kawo min sadaki. Shi ma saboda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya halatta shi.
Gaskiya na ji daɗin wannan abu wallahi. Hakan shi ya tabbatar mana da amintan mu tun muna yara. Kai. Gaskiya na ji daɗi. Na ji daɗi wannan al'amari. Allah saka da alheri.
Amin.
Ni zan ƙarasa. Zan je.
Za ka wuce yanzu?
Ba matsala.
To kamata yi na raka ka.
To ai to shi kenan.
A ba Ba Nan taka ma.
Ba matsala. Ba matsala.
Sabiu. Ba za ka gaishe shi ba? Durƙusa ka gaishe shi.
Lafiya kalau Malam Sabiu. Sannan
Wannan ala kai shi cikin gida ka ce a wanki. Idan ka dawo zan ajiye carbin nan da tawada. Zan ajiye tawadar nan da alƙalami, sai ka kai cikin ɗakin garda wannan sai ka ajiye shi. Kai shi ka ce a wanki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ina jinki.
Nan da ɗan wani lokaci ina gidanka a matsayin mata. Wannan shine abin da nake farin ciki a koda yaushe.
Gaskiya ne. Dama haka yake. Idan aka ce akwai rayuwa mai kyau tsakanin masoya, to ba su da wani buri da ya wuce su auri junansu. Kuma hakan shi zai sa su zama ɗaya tamkar da goma a cikin al'umma.
Ni gani nake kamar na fi kowa dace, ganin yadda muka shaƙu da kai.
Kin ga bana son cika baki. Yanzu dai bakin ce rafi zaki je ba? Je ki fito. Ina nan ina jiran ki.
Na Hauwa.
Faɗi da hujja. Faɗi ki ƙara, ni naki ne. Babu wani sai ni. Hawau. A fito lafiya, ki gaida gwaggo. Eh. Sarki. A'a. Gayu na kanawa, 'yan yara kutaka yara manyan yara. Wata ta yi cikin shege za ta ci ragon suna. A. Yawwa. Yaya sun amsa?
Amma kana ji? Da sharaɗin idan mun je ba za ka wahalar min da kanka ba.
Ayya, ni ba zan wahala kaina ba, amma na fi so ni ma ki bani dama. Ki koma gefe ki ban wankin wanki miki, kai ki ci kala. Kawai in taya ki. Allah. Kin yadda? Kin yadda? To mu je.
Ɗaura kaya.
Hau hau mu tafi. Bayan kawun bayan nan ba shine dai mai faɗa ka a keken ba. Shine dai mai faɗa.